Ni mahaɗata da aljanu guda uku ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar Ƙofar Na Isa, ta faɗa rijiya, aka samo ta, amma ni ba a saman ba.
Tare kuka faɗa?
Ina bayanta. A matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu, ba a samu ba. Aljana ce ta tare ni, ta tafi da ni Bahar Aswad, inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6.
Ana ta neman ka ba?
An neme ni an rasa, ina gurin aljanu. Aljana ce za ta bar nono, abinci, da shi na rayu. To kaga ni da na zauna zaman shekara 6, wani aljani ne bai sani ba? An fahimta?
Haka.
To bayan nan kuma da na balaga, na kai shekara 10, na kai shekara 25, sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura. Sunana Ahmad Ali Ƙofar Na'isa. A Ƙofar Na'isa kuma ɓangaren da nake sunan ɓangaren Lokon Makera. A Lokon Makera ɗin kuma ina nan a hauren motoci. Daga Ƙofar Na'isa ka tura ni zuwa Maiduguri, makarantar Malam da Maɗankin Lori a nan unguwar Gwangi, na yi karatun Alƙur'ani, tafizul Qur'ani na shekara 10. Daga tafizul Qur'ani na tafi Sokoto, makarantar Sharu Jinedu a nan Hubbare, unguwar Gidadawa, na yi karatu na shekara 4. Daga Hubbare aka yi mun tsani, na tafi zuwa Jami'a Azahar a ƙarƙashin Shehu Abdulfatah Duhi. Na yi karatu a ɓangaren traditional medicine, na yi akan geography, na yi karatu akan halayen ɗan adam, shine ake psychology and sociology in the Holy Quran. Kuma bayan wannan na yi akan ɓangaren lafiya, ɓarin magunguna na ɗubbu, don ɗubbu daban, tsubbu daban. Ɗubbu magani, tsubbu bokanci. To ni ɗubbu na karanta, ilimin magani, wanda kuma ba alfahari zan ba, da godiyar Ubangiji ni ne jagoran masu magani na jihar Kano gaba ɗaya.
Masha Allah. To kamar yadda masu kallo suka ji tarihin malam a taƙaice, ko ba tambaya an san cewa malam ƙwararre ne a fannin magunguna.
Alhamdulillah.
Da fannin sanin halayyar aljanu.
Gaskiya ne.
Da farko za mu fara sanin wai menene bambancin aljani a duniya da kuma mutane? Bambanci.
Inda tambayar take, abinda tambayar take farko, me Allah ya haɗa ya cuɗanya ya halitta aljani? Wannan ita ce tambayar farko. To an halitta aljani da abubuwa guda biyar: darma, azurfa, wuta, ƙudura, kun kunu. Su suka tabbatar da aljani, aka ce kuntu jinnu. To wannan su ne abubuwan da aka halitta aljani. To kuma da aka halitta shi, Allah ya kasa su kaso huɗu. Akwai aljanu musulmi, akwai aljanu kafurai. A kafuran ma, kafuran sun kasu kaso biyu, musulmin sun kasu kaso biyu. A cikin musulmin akwai ruhanai, akwai jinin nasibina. A kafuran akwai jinin shaɗini, akwai jinin marid. To kaji yadda wannan.
To akwai wata alama da ake ganewa, misali idan jinni sun shafi mutum, mecece alama, wani alamomi ne suke bayyana haka?
Kamar ka je asibiti ne ka karɓi kati, akwai wani likita ana kiransa consultants, zai riƙa maka tambayoyi, ya kake ji, ya kake ji. To su ma ilimin aljani in ya shafi mutum suna ba da alamomi guda ɗai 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 har zuwa 12. Akwai guda shida zahiri, akwai shida baɗini. Shidan nan na zahiri shine wanda yake cewar mutum zai riƙa samun faɗuwar gaba, tsoro, fushi, gaddama, zai kasance kuma duk abin da ya kulla ya kiwa. In aure zai nema, sau nawa zai kasance ba zai yiwu ba. To wannan shine alama aljani ta zahiri. Alama aljani ta baɗi ne kuma shine za a samu mutum yana mafarkin kadangare, mafarkin kyanwa, mafarkin ruwa, mafarkin saduwa na jima'i, sai kuma mafarkin jirajirai, sai kuma mafarkin namun daji. To shi ma ɗaya daga cikin wannan an gani shine alamar aljani ya shafi mutum a baɗi ne sosai kuwa.
Na'am. To akwai wata wai da ake magana, misali a isu ɓangaren aljanin, ana cewa akwai wata wai Ummu Subiyan.
Aljana Ummu Sibiyan.
Akwai ta ko kuwa dai mutane ne suke?
Akwai aljana Ummu Sibiyan. Ita wannan aljana Ummu Sibiyan daga cikin tsofaffin aljanu tana ciki. Na farko dai ita ce wacce ta riƙe duniya aljanu kafin zuwan Annabi Adamu alaihi salam. Dan lokacin da Allah ya yi duniya, to ba mutane a ciki, aljanu ne. To mai jagorancin aljanun Ummu Sibiyan ce. Ummu Sibiyan kuma a lokacin da Allah ya kawo mulkin Annabi Suleiman, ya aika a ce ta zo, ta ce ba za ta zo ba. Aka sa mala'ika Jibril alaihi salam ya ɗauko ta, ikawo Annabi Suleimanu, i matsa ta, ice me dalilin da kika ce ba za ki zo guri na ba? Ta ce kai Allah ya halitta ka da rahama, ni kuma ya halitta ni da azaba don kan na cutar da kai. To shine yasa Ba na son na zo gurinka don kar na cutar da kai ko al'ummarka. Sai tambaye ta ce, to kina da illoli? Ta ce ina da illoli. Me illarki? Ta ce ni nake haifar da gobara ba dalili, ni ce nake haifar da haɗari, ni nake haɗa faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, ni ce wacce nake sa ciwo iki warkewa. Duk jinjirin da za a haifa kafin ya zo zan sa hannuna in tare shi, in juya ta dai Ummu Subiyan ta juya bayan jinjirin ta da ki gadon bayansa, yaro ya ƙara, ta ɗauko ƙaramin aljani ta haɗa shi da shi, ta ce kurayi gaba ɗaya.
Ita wannan
Shi ne ma kaga likitocinmu na ɓangaren mu na lafiya, in ɗa bai kuka ba za a juya da ki tsakiya bayansa, za ka je wannan kuka. To an samo ne daga Ummu Subiyan.
Na'am.
Eh, to wannan
Kenan aka yi wa mutum haka bata zo kansa ba kenan.
Eh, ita bata zo ba. To kuma wannan yi masa shine ibada cewar yaron yana da lafiya, zai ci gaba da rayuwa.
To ai wasu suna cewa duk mutumin duniya yana da irin nasa aljanu da suke rayuwa.
Ai ba wasu bane, Rasulillahi ne aka tambaye shi. Aka ce ya Rasulillahi, dan adam, dukkanin dan adam yana da aljani? Ce ni kaina, shi kansa Rasulullahi ya ce na musuluntar da aljani na saboda ibada ta tasa ba zai cutar da ni ba. Sai su kuma suka sake mata tambaya, suka ce to ya Rasulullahi, ina ne wajen zaman aljanu? Ya ce duk gidan da ake la ilaha illallah, aljanu suna zama guri ɗaiɗai har guda tara. Aljani yana zama dokin ƙofa na ƙofa gida da za a shigo. Aljani yana zama a banɗaki. Aljani yana zama a gurin hura wuta. Aljani yana zama gurin aje shara. Aljani yana zama gurin da ake zuba ruwa ko rijiya. Sannan aljani yana zama dokin ƙofar da za a shiga ɗaki. A tsakar ɗakin aljani yana zama. Ice kai tafi ma aljani sai ya kwanta a shimfiɗar da za a yi auratayya. In ka ga an rabu da aljani sai za a yi auratayya, in ji Rasulullahi yana cewa Allahumma jannibna shaytani wa jannibna shaytani ma razaqana. To wannan shine rabuwa da su, amma wannan kala Rasulullahi ne.
Na'am. To tambaya kusan ta na iya cewa biyun ƙarshe ko ukun ƙarshe.
Eh, sosai. To ina jin ka.
Duba da yanayin lokaci. Me yake jawo wa aljanu suke illata ɗan adam? Misali kamar za ga mutum sun make shi ɗin nan ya
Farko dai shi Alƙur'ani shi ya haɗa mu da aljanu. A cikin Suratul Rahmanu Qur'ani yana cewa ya mu'asharal jinni wal insi in ista'atumu an tanfuzu min naqadirin samawati fanfuzu la tanfuzu. Ya ku rundunar mutane da aljanu, in kun ga za ku shigo, ku zo, muna gayyatar ku. To kaga a haɗa muke, ba abin da ya raba mu. To kuma don Qur'ani ya tabbatar cewa kuma shi maganin gargajiya da aljanu a haɗa ke. Tunda misali Qur'ani ya yi bayanin aljanu, ya ce su aljanu da suka je gurin Rasulullahi, Abdullahi ya yi jagoranci, Abdullahi aljani fa, dan a fahimci Abdullahi ya yi jagorancin sa, ya ce da shi da manzo Allah wa inna minal muslimuna. Manzo Allah ya ce da su taharau rashada, kuna cikin shirya za mu shiga aljanna da ku. Ita kuma Ummu Sibiyan ta yi jagorancin kafiran aljanu, ta ce da manzon Allah wa ammal qasiduna. To manzon Allah ya ce da su da ita lakanu li jahannama hadaba. To kaga da Qur'ani da aljani da kuma ilimin maganin gargajiya duk gaba ɗaya a tafi ake, a haɗa ake, ba za a raba ba. Saboda duk gidan da ake la ilaha illallah akwai aljani, duk inda ɗan adam yake akwai aljani, duk kuma garin da ake akwai magungunan gargajiya. Ga ma Qur'ani na haɗa maganin gargajiya na Islamic medicine da maganin gargajiya na gargajiya. Sai Qur'ani ya ce wa tini wa zaituna. Tini ɓaure shine sassaƙen ɓaure kamar wannan, ka gan shi nan, wannan ɓaure ne. To tini kenan. Sai kuma wa zaituna, shi kuma shine wannan kaje gurin masu habbata sauda za a ce baka zaitun da habbata sauda. To kaga a haɗe muke dai, Qur'ani bai raba mu ba. Allah ya sa an fahimce ni. To shine sai ka ɗora tambayar ka ta gaba.
To Misali akwai irin aljanu da za ka gani sukan firgita mutane a gidajensu.
Na fahimta.
Ko ka ji ana kiran sunanka ko kuma ana bubbuga ƙofa, sai ka tashi ka ga duk ba To wai me yake jawo wannan ne, kuma me mafita?
Ba kowa. Eh. Abin da yake ja abubuwa biyar ne. Duk wanda yake a gida yana ban ɗaki ana man magana yana ansawa, kowa ya ce, to aljanu za su zo gida. Sannan gidan da ake kaɗe-kaɗe, kamar a ce DJ, aljanu za su zo, su ma suna son kaɗe-kaɗe. Sannan gidan da mata suke tsaya tsakar gida su cire kayansu da kasu sai zaman su da irin na mata na aure, su yi shafe-shafen mai a nan, to aljanu ko huciya za su yi suka hango su za su dira a gurin.
Dawo.
An fahimta? Sannan kaga an samu uku kenan zuwa huɗu. Sannan shi aljani inda duk za a ci abinci, in dai da nama a cikin abincin, to aljani shi ya zo ya tsuguna kamar ɗan zaman siɗi. Ka san me yasa? Ina jira ka tauna kashi ya gagare ka kayar, shi kuma a gurinsa ya zama abinci. Kada Rasulullahi. Kaga dole ana tare. To sannan kuma akan samu wasu suna da sake wajen addu'a.
To wannan ma su ne abubuwan da suke haifarwa. To ya kace kuma me mafita? Mafita abu uku. Na farko, magungunan gargajiya. Na biyu, tsantseni da abin da aljanun ba sa so a daina yi. Na uku kuma addu'a ta Alkur'ani. Ana addu'a aljani da Suratul Ikhlas, qul huwallahu, ana yi da addu'a nan ta wa man yattaqillaha zuwa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Sannan ana addu'a aljani da Ayatul Kursiyu. Ba fa ruqiya ba. Ita ruqiya tana tasowa ne daga Bakara, ayoyi 10 su kare da Fatiha. Wannan ruqiya kenan. Nan kuma a ɓarin magani ka tambaye ni, shine dalili. Dan magani daban, ruqiya daban. Ita ruqiya scanning ce, a gane da aljanin ko babu. Kamar aljani sai in maki mutum, sai ake tunanin a ce mayu ne, ko kuma ka ji an ce makarai. To duk wannan kalma ta mace ta gargajiya. To da an zo an yi ruqiya za su yi magana. To amma kuma ni kaga a tafiyata, ita ruqiya ma ta zanto tana ƙasa da ni. Dalili, in kamar yadda kuka taho ɗin sai aka ce da mai larura aljani kuka zo, to kuna zuwa zai ce kar a kawo nan. Saboda ya san inda za a zo. To ai nan ce shal Eh, aka taho ai ya san nan ce shalkwata aljanan.
In aka taho hanya. Ta Kano gaba ɗaya.
Ta Kano, Ta Kano, ta Najeriya gaba ɗaya. Duk wani aljani da zai baro ƙasar su, to nan gidan zai zo, ga masaukinsa can guda biyu. Ga ɗaya can baƙaƙen aljanu, ɗaya farare.
In sun zo
A nan za su sauka, nan ne kayan su yake. In ma wani suka maki nan zan nemo su in tambaye su me kaza, a nan suke.
To suna yi wa malam sallama kenan in sun zo?
Ni kaga wani abu na da zan daɗa ɗora ka. Ni mahaɗata da aljanu guda uku ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar Ƙofar Na Isa, ta faɗa rijiya, aka samo ta, amma ni ba a saman ba.
Tare kuka faɗa?
Ina bayanta. A matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu, ba a samun ba. Aljana ce ta tare ni, ta tafi da ni Bahar Aswad, inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6.
Ana ta neman ka ba a
An neme ni an rasa, ina gurin aljanu. Aljana ce za ta bar nono, abinci, da shi na rayu. To kaga ni da na zauna zaman shekara 6, wani aljani ne bai sani ba. An fahimta?
Haka.
To bayan nan kuma da na balaga, na kai shekara 10, na kai shekara 25, sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura. Ita Ummu Siben muna shekara 9, yanzu muna da 'ya'yan.
Sannan ya dawo da kai nan
Eh, na dawo nan garin ma, na yi aure ma bayan na yi karatu. Sarkin aljanu Suleiman ya bani yarsa na aura. 'Yan nan tasa yanzu muna da 'ya'ya na aljanu, ni da ita, guda huɗu. To ya kwa za a yi ni ban zama rabi na aljani rabi na mutum ba?
To ya ake da mata kuma na gida?
Matar gida ta san aljana, aljana ta san matar gida.
Ta yadda a haka aka yi
To ai aljana ta riga matar gida. Ka ko dole ne zaka gabatar da kanka ka ce to ni ina son aure ki, amma ina da aljana. To shine aka zauna muraran muraran, matar gida tana ganin aljana, aljana tana ganin matar gida.
Subhanallah.
Shi ya subhanallah, alhamdulillah dai ai ni an na tsakiya, kana fahimta ta? Shine aljana ta ce to ke tun da yarinya ce, ka san su babba a gurin su wanda ya tsallake shekara 50.
Kamar ya
Shine ba baligi ba, kamar budurwa wacce ta fara irgen dangi ta aljana, ai shekara 50 ne.
A budurwa Ta fara.
Wacce ta isa aure. Eh, ta aljana sai ta kai shekara 70 shine ta isa aure. To kaga ko misali ni nan na aure shekara 23, ai kaga a gurin ta yarinya ce. To shine sai ta bayani, sai take gaya mata, take cewa to kwana 3 ni ya ishe ni ki bar mun, amma a haɗe nake so ki bar mun su. Sai ita matar sai ta ce to da Juma'a da Asabar da Lahadi naki ne, na bar miki. Sai ta ce to ke kuma da Litinin da Talata da Laraba da Alhamis na bar miki. A haka suke.
Har yanzu?
Eh, yanzu yau a wace rana ake? Alhamis.
Yau Alhamis.
To ranar uwar gida ce, ba ranar aljana ba ce. Dan da ranar aljana ce, to nan dai duk abin da kake so za a yi, za a sata taimaka a halin wannan tafiyar. Allah ƙara daraja.
Ce inda a ce Lahadi muka zo.
Lahadi. Ko Asabar, to ranar ce.
Za a ba mu fura mu sha.
Ai an ta tsaya iya fura ma abin ya burge ka.
Na'am.
Sosai kuwa.
Duk da ana cikin yanayin azumi.
A'a.
Ana cewa ana zuwa.
To ko da ba za ta yi yanayin azumi ba, akwai abubuwan da za ta kana sha'awa. Sai aka ce an yanzu kamar ARTV, aka ga kaji suka kawo mana ina tiriri. In ka zuba abinka a leda ba za ta fi da shi ba. A Namadi da izo ɗauka lawan Namadi Pyramid, shi kuma da izo ai kaga nama ne aka kashi a soye, shi ma ina tiriri.
Tabbas.
Namadi yana ci yana ci, wannan wani irin nama ne? Ya ce na rago ne. Ce sai shi ba zai ci gaba da shi ba, sai da ya duba ya ga gashin ragon ya saki jiki. Kuma duk a nan gidan aka yi. Ka gani?
Ya ci girkin uwar gida.
Ya ci girkin uwar gida aljana.
Kuma ko za mu dawo.
Ai an sha Allah ba matsala.
To kawai Zan ba iya cewa tambaya ta ƙarshe.
Sai a ɗora.
Wai a taƙaice menene ilimin shi alƙalima ne? Me ma alƙalima?
Yawa, alƙalima ilimi ne daga cikin littafin Alkur'ani. Wato wani abin mamaki, wata daraja da Allah ya wa Alkur'ani, duk ilimin da zaka tambaya sai ka ji daga cikinsa ya fito. Kamar misali, Qur'ani yana cewa was sama'i zatul buruj.
Allah yana rantsuwa da taurari masu lissafa shekara. To ba za ka ilimin wannan lissafa ba sai ka koya ta hanyar alƙalama. Shine masu Turanci suka canja su, suka yi translation ɗinsu, ake cewa winter sun, summer sun, spring sun, rina. Lokuta guda huɗu: zafi, sanyi, bazara, kaka, wanda suke a haɗa gaba ɗaya sai baka kwana 360. To wannan shine ilimin alƙalma. To yayin kuma shi ilimin alƙalama sai aka zo aka raba shi, sai da ya kasu kaso biyar. Akwai alƙalma, kaga ɗaya kenan, akwai hisabi, akwai aufaku, akwai ɗuba'u, sannan akwai ramli. Ramli shine na ƙarshe. Abinda ake nufi da ramli, ka je ka samu malami ka aje ma naira 20, ya ɗan zuzzuba, ya ce ya gano maka matar ka fara ce, za ka aure ta. Shine muke cewa duba. To wannan shine manzo Allah ya ce ka je guri mai baka da ibada kwana 40, haka Annabi Muhammad ya ce. Amma wancan dukkanin makarantun nan, hatta a nan jami'a da na je na yi karatu na akan dubbu da tsubbu. To dubbu kuwa shine ɓangaren afaku, a kansa ne gudunmuwar masu afaku. In ka karanta a nan za ka gani, ka gashi ga hinan dai a jami'a. To ga ko da muni ne jami'a ba za ta ba da ne ba. To shine magana, sai a dora a ƙaramin kallon Allah ya ƙara.
Menene ilimin halittar duniya a cikin kwana Shida.
shida? Shi ma ina daga cikin ilimin hisabin.
Ita ce kusan tambaya ta ƙarshe.
To ilimin halittar duniya a cikin kwana 6, ai wannan abin shine duniyar. Qur'ani na cewa huwa allazi khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi. Allah ya kirkira halittar duniya a cikin kwana 6. Farko wace ya fara yi, ya halitta Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. A ba Asabar a ciki. Asabar sai ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti. To kuma me ya halitta? Ranar Lahadi ya halitta mulki, ranar Litinin ya halitta dukiya, ranar Talata ya halitta ɓacin rai, ranar Laraba ya halitta ilimi, ranar Alhamis ya halitta soyayya, ranar Juma'a Yawa, ranar Juma'a kuma sai ya halitta auratayya.
Yasa Talata ake cewa ɗali.
Asabar kuma sai aka ce kullu nafsin za'iqatul mauti. Muna da masu magani masu kyau, amma Yawa, amma akwai waɗanda suke su maganin kuɗi suke nema, su buƙatarsa su warke, ka ba su kuɗi su cika aljihunsu.
A matsayin ku na shugabanni.
Yanzu dai kun zo kun ga inda nake, ya kamata inda suna na ya ɗaga a ce na huce nan. To amma ni a sani na tun Rimi yana gwamna nake ba da magani. Yau shekara ta 41 ina ba da magani. Dan ba zan manta ba, ran Larabar da muka je rantsar da Rimi muka dawo aka yi duhu. Duk wanda ije wannan rantsuwa ya san da wannan. To yau shekara 41 da wannan duhu a cikin 1970, 1979. To tun da kanan nake ba da magani, amma har yanzu ni a sani na ban taɓa mallaka kuɗin magani naira 100,000 a hannuna ba. Ni dai a bani ita a dunkula ce ta magani ce, ban taɓa ba, kuma ban taɓa sa rayina sai na mallake ta ba. Dalili na guda ɗaya ne, ni maganin na ɗauke shi taimako. Mutum ne ba shi da lafiya, ka taimake shi, kai kuma sakamakon ka Allah. To wannan shi nake kira ga masu sayan magani, a riƙa duba masu magani na gari. A kar ka ji kira a rediyo ka tafi ka je ka sha da na sani. Maganin gargajiya a cikinsa ake haifar da ciwon hanta, a cikinsa ciwon koda yake fita, a cikinsa ciwon ɓangaren wannan zuciya take fita. Saboda shi ɗaci ba magani ba ne. Maganin gargajiya yana da alamarsa guda biyar: salam, bauri, tsami-tsami, kanwa-kanwa, ruwa-ruwa. To su ne alaman magani. Ƙofar na isa unguwarmu, amma wajen zama na shalkwata ta inna magunguna na suke, ina unguwar Jakara. Jakara, a Jakaran ma sunan layinmu layin Alhaji Tijjani Ɗan Boko. To da an zo gida na ɗaya, na biyu, za a ce shugaban masu maganin gargajiya Ahmadu Ali.
Ai kawai sai a ba su lambar waya.
To lambar waya wacce dai da an buga zan ɗaga ita ce mai 0h0 79 0h0 59 08 6449. Waɗannan ko da yaushe aka buga za a same ni, kuma ni bana kashe wayata.